أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka iya mana, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin jalabin mujarrabin wanda ake yi kullum. Wadda ake yin kullum bayan kowace sallar farilla. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ka yi ƙoƙari kana yin wannan addu'an bayan kowace sallan farilla, insha Allah jalabinka zai fashe kuma za ka sha mamaki da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, za ka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muka bincika game da taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi inda za ka samu nasara tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma wani irin aiki ne ya fi dace ka yi don ka samu nasara a tsakanin ƙanƙanin lokaci, kuma da dukkanin abin da taurarin ka ya kumsa, domin akwai wanda taurarin ka yake so kuma akwai abin da baya so. Idan kana yin abin da yake so sai ka ga kana samun nasara duk abin da ka sa gaba, kuma idan ka nisanci abin da baya so sai ka ga kana samun nasara duk abin da ka sa gaba da yardan Allah. Amma kafin ka ce za ka tuntuɓa mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar da aka haife ka, wato date of birth ɗinka, ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a watan miladiya ko a na hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin waɗannan, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko ka tura mana saƙo. Amma inda baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban. Kuma Allah Ubangiji shi kaɗai mafi sani game da al'amari bayansa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Baya kowace sallan farilla, idan ka hida da sallan farilla, wato hamsa salawati kenan. Idan ka hidar bayan ka gama duk lazimin da ake yi bayan sallah, sai ka yi wuridin, sai ka yi istighfari 11, a salati annabi 11, la ilaha illallah sai ka yi kafa 11. Sannan sai ka yi wuridin ya Wahabu, ya Wahabu ana yin kafa 100. Sannan inna anzalnahu kafa 7, idza jaha nasrullahi zuwa ƙarshe kafa 7, kul wallahu ahad zuwa ƙarshe kafa 7. Na'am. Shikenan. Bayan haka sai ka roƙa Allah, Allah ban ya buɗe maka hanyar samun alkhairai. Insha Allahu idan ka riƙe wannan, idan ka riƙe wannan kana yin kullum, insha Allahu jalabinka zai fashe. Sai ka sha mamaki yadda zaka dinga samun kuɗaɗe, zaka kana samun manya-manyan alkhairai bi iznillahi ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, mujarrabu ne. A yi ƙoƙari a dinga yin sa, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayan mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.